Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke duba muhimman batutuwan da suka faru a cikin mako. Sunana Mahmud Lalo. A cikin shirin za ku ji yadda aka gudanar da bikin rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47. Sannan za ku ji cewa ranar ta rantsar da shugaba Trump ta yi kicibis da ranar tunawa da fitaccen ɗan fafutukan nan Dr. Martin Luther King. To, an doshi mako guda kenan da aka rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47. Trump na jam'iyyar Republican ya koma karagar mulki ne bayan lashe zaɓen 2024 da ya kara da tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat a watan Nuwamban bara.
I, Donald John Trump, do solemnly
Ni Donald Trump na rantse cewa zan gudanar da ayyukana na ofishin shugaban Amurka bisa aminci kuma iya gwargwadon iko. Zan kuma kare kundin tsarin mulkin Amurka. Allah ya bani iko ya kuma taimake ni. Wani sabon al'amari da aka gani a ranar bikin, wanda rabon da a ga irinsa tun shekarar 1985 a lokacin rantsar da Ronald Reagan, shine yadda aka gudanar da bikin rantsuwar a cikin babban zauren Rotunda da ke cikin ginin Majalisar Dokokin Amurka saɓanin a ƙofar shiga ginin. Hakan kuma ya samo asali ne saboda tsananin sanyi da aka fuskanta a ranar Litinin 20 ga watan Janairu. Al'amura dai sun tsaya cak a ɗaukacin birnin Washington DC da aka gudanar da bikin, yayin da magoya bayan Trump suka yi ta nuna farin ciki kan ganin wannan rana.
President Donald J. Trump.
Shugaban Amurka Donald Trump, ina cikin wani irin yanayi na farin ciki, saboda ina ganin zai sake maido da martabar Amurka, kuma na yarda da shi tun daga ranar farko. Ina mai matuƙar murna da ya kasance shine shugaban Amurka. Tun a ranar da aka rantsar da shi, shugaba Trump ya fara aiwatar da alkawuran da ya yi na ayyana wasu jerin umarni na gashin kansa, waɗanda suka soke wasu tsare-tsaren gwamnatin da ta shuɗe. Kaɗan daga cikin umarnin da ya ayyana akwai soke nuna goyon baya ga masu luwaɗi da sauya jinsi, inda ya ce daga yanzu a hukumance Amurka jinsin mace da namiji kaɗai ta san da zamansu. Sannan ya ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren shige da ficen ƙasar, musamman kan batun kwararar baƙin haure, baya ga wasu jerin umarnin. To, bikin rantsar da shugaba Trump ya yi kicibis da ranar tunawa da fitaccen ɗan fafutukan nan Dr. Martin Luther King, wanda ya yi gwagwarmayar neman 'yanci. Kuma a lokacin jawabinsa bayan shan rantsuwa, shugaba Trump bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen nuna mahimmancin wannan rana, yayin da yake nuna godiya ga baƙaƙen fata da suka zaɓe shi.
Today is Martin Luther King Day and his
Yau rana ce ta tunawa da Martin Luther King. Wannan babban abun alfahari ne a gare ni. Amma a wani mataki na girmama shi, za mu haɗa kai don tabbatar da mafarkinsa.
Make his dream come true.
To, ƙarshen shirin na Duniyar Amurka na wannan mako kenan, sai mu tara a wani mako idan Allah ya kai mu. Sunana Mahmud Lalo.